Mu barkanmu da warhaka. Ni Usman S. Muhammad S. Ke muku barkan kasancewa tare da ni a cikin wani sabon shirin Ina Mafita. Wato har kullum in dai ba ku manta ba, shirin Ina Mafita shiri ne wanda yake tattaunawa da masana a ɓangaren na lafiya ko ɓangare ne wanda ya shafi na ilimi da kuma wanda za a warware matsala na yau da kullum. To kamar yadda kuka saba, muna tare da babban malami, wato Umar Hassan Imam, wato limamin masallacin unguwar Rimi Kaduna, wato Rimi College. Malam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allahu, muna maka barka na kasancewa cikin wannan shirin Ina Mafita.
Allah shi mana tawfiki, Allah ya da mu nuna mana, Allah ya nuna mana.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi. To za mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan kamar yadda muka saba. Wato tarbiyya, akramakallahu, mun san kalma ne wanda yake babba kuma mai tasiri a addini da zamantakewa na rayuwa, kuma ya ƙunshi abubuwa da yawa. Kamar yadda Allah ya sa kuka ga jiya da kuma al'amura da ake cewa har kuke ganin yau, yaya bambancin tarbiyyan da da kuma bambanci da irin tarbiyya na yanzu?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalu salatu wa atammu taslimi ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Tarbiyyar da da tarbiyyar yanzu akwai bambanci da kuma rata.
Na'am.
Tarbiyyar da, abin da da ake cewa tarbiyya shine ko da ɗan maƙoci ne, ko maƙoci ya ga zai yi abin da ba daidai ba, zai kwaɓe shi, zai hane shi, kuma ya kwaɓu ya hannu. Iyayensa in sun ji labari ma za su gode, har gida su zo su masa godiya. To amma yanzu idan ka ga ɗan maƙoci zai wani abu, ka tarbiyyance shi, ka hana shi, ƙarshe sai a ɗauka kai ka sanya masa ido, duk abin da ya yi kana tsanansa. To saboda haka sai mutum ya ga yaro yana wani abu ba zai iya magana ba. Don me? In ba za a kai ba, iyayen za su bi har gida maimakon godiya su ɗan ci mishi mutunci. To waɗannan abubuwa su suka ɗan sha bamban da tarbiyyar da da ta yanzu. Amma kul ba haka ba, abin da ake so a tarbiyyantar da yaran dai iri ɗaya ne, abin da ake so tarbiyyar da shi iri ɗaya ne, littattafan da ake dubawa ga dukkan mabiya addinan nan duk iri ɗaya ne, babu wani sabo na daban. Amma saboda yanayin yaran da iyayensu da yanayin zamani, da in an yi a maimakon a ce shi wancan bai kyauta ba, sai a ɗora ma shi wanda ya wancan magana, wanda yana neman ya gyara ɗin, a ce shi ne bai kyauta ba. Wannan shi ne babban, ko su ne abubuwa waɗanda suke wato ginshiƙai na bambanci tsakanin tarbiyyar da da tarbiyyar yanzu. Na'am.
Na'am. To akramakallahu, ka mana fashin baƙi dangane da yanayin tarbiyyan da, mun ji yanayin yadda ake gudanar da shi, wanda ko da wani wanda yake ba shi ne za a ce ya haifi wannan ɗan ba, yana da haƙƙi kuma yana da wannan daraja na in ya zartar da abu ya ga shi ne daidai, kuma sannan ya tabbatar da cewa an yi abin da ya dace a bisa na da kenan. Saɓanin kuma na yanzu, kamar yadda kai bayani, tarbiyyan yanzu ya bambanta da wanda yake na da ɗin.
Abin da ake tarbiyyantar da yaran ɗaya ne, yaran su ma yaran ne, manya su ma manyan ne. Abin da za a gaya musu da gaskiya duk ɗaya ne, gaskiya tana nan daram. To amma yanzu in kai tarbiyyan, in ba za a kai ba a tarbiyyancen, ƙarshe sai ka zama kai ne ake maka jaje. Ashe an zo an ce maka kaza, an maka kaza, an yi maka kaza. Amma in ba haka ba, yaran ai suna da girma, sun san girman masu girma, su masu girma suna da girman su. Nassin da ake karantawa ko wani labari ko hadisi za a karanta, to babu shakka tuntuni na nan. Koyo da tarbiyyan waɗanda suka yi na da yana nan, ko da ba a buɗe littafi ba.
Aka bi abin da mutanen daɗin nan suka bi nasu gwargwadon hali, ko da ba ce ga littafin da suka dogara da shi ba, to in aka dubi abin tsarin na zamantakewa na yanzu kullum sai a gama yayi daidai. To amma yanzu ba haka ba ne, sai a ce zamani ya yi kaza, zamani ya zo da kaza, ya ɗauki abun nan shine wato da zarar an ga mutum yana wani ɗan kakkawamewa, yana ɗan gyare-gyare, ya ɗauke shi kamar kirim da hula ne.
Mm.
Abin da muka fahimta kenan, ni abin da fahimta ta kenan.
Mm.
Na'am.
Wato in mutum ya zama mai yawan tsawatarwa.
Yawwa, to za a ɗauka wani kirim da hula ne a ce tsawatar da mutane, shi ba ya bar mutane su sake, alhali kuma duniya ta buɗe, alhali a lokaci ya yi, zamani ya yi kaza, a yi ta maƙala ma zamani abin da shi ba zamanin shi ne ya ce a yi haka ba.
Mm. Mm.
Na'am.
Na'am. To akramakallahu, kamar yadda ka faɗa ɗin dama ina so ya zama an yi wannan gangaren.
Eh.
Tarbiyya dai mun san cewa nagartaccen tarbiyya ita ce tarbiyya ta da.
Ƙwarai.
Kowa ya yi amanna akan wannan kamar yadda magana ya kawo haka ke bayani, sai dai yanzu duk abin da za a yi a yi ta ta'allakawa da zamani, zamani, zamani.
Na'am. Haka ake cewa.
To abin da yake na ban al'ajabi shine su waƴanda suka samu wannan tarbiyyan na da,
Eh.
idan aka gangaro su ke ba ma na yanzu tarbiyya, har ya zuwa ka ga cewa ana samun kaman sababbin aure wanda za su haihu, ya zama tun daga nan su dinga nuna so da wani abu ba son su so ɗan ya kuka ko makamantan irin wannan.
Eh.
To shi kuma wannan za a iya danganta shi da kaman cewa tun daga tarbiyyan da ne ba a tarbiyyantar da su ko an nuna musu yadda ya kamata su ma su tarbiyyantar da 'ya'yansu ba.
A'a, ba haka ba ne.
Na'am.
Wato an shi mai ɗa na yanzu, ai so yake nuna wa iyayensa shi wayayye ne, har kamar shi ne ma ƙila zai wayar da iyayen.
Mm. Mm. Oh.
Amma in ba haka ba, son 'ya'yan da ya yi ma iyayen yanzu yawa, shi za su ke ganin kamar ai abin da aka yi musu da ai na da ne kawai.
Mm. Mm.
An yi musu ne bisa jahilci, bisa rashin wayewa, saboda kowane lokaci in an ce kaza, a maimakon a dubi tsarin kazan da zai tabbatar ma yaro daraja da martaba nan gaba, sai a duba ai zamani ne, kowa a bar shi wato ya sake.
Mm. Mm.
Wannan sakewa da mutane ke kira na zamani, to ɓarna ce babba, ta nan ne kuma har shi ma mai ɗan zamanin ta shafe shi, ya nemi ya tarbiyyantar da shi ta yadda yake so, abin ya gagare shi. Abin da muka fahimta kenan.
Mm. Iya cewa ana yin watsi da abin da aka koyar na tarbiyya kenan.
Ƙwarai kuwa.
Sai ya zama sun yi amfani da kama a ce da ake cewa zamani ya zo, sai a nuna cewa matakan da aka bi da na tabbatar da jaddada tarbiyya kamar wasu matakai ne na rashin wayewa da rashin tsauri.
Eh. Yawwa. Wayewa, na rashin karatu, na rashin kaza da kaza, ya yi wa'annan da wula ne rabu da su, to ba haka ba ne.
Mm. To akramakallahu, wannan maganan duk da dai a cikin bayanin da muke yi kusan abu ɗaya ne ya kawo, ya kamata kusan dole in maka wannan tambaya. Mutanen yanzu ko 'ya'ya na yanzu sukan yi watsi da shi ne su nuna cewa kamar wani ya zo da tsauri ko kuma ma rashin wayewa ne, ko su yi watsi da wannan karatun ko makamancin wannan.
Ƙwarai, ƙwarai.
To ga waƴanda misali a ce za su yi watsi da karatun wanda suka gabata, suke manya masu daraja kuma masu shekaru, kuma su ma wanda suka yi ma addini da abubuwa makamantan irin wannan hidima. To yaya yanayin kuma albarka na rayuwansu?
Rayuwarsu albarkan za dole ta zama daban-daban.
Na'am.
Rayuwar waɗancan da suka bi abin su manya suka ambata, dole tarbiyyansu da rayuwarsu ta zama mai kyau, za su ga su yi lafiya, su gama lafiya, komai nasu ya tafi kamar yadda ya kamata.
Mm. Na'am.
Amma na yanzu ana ɗaukan su ne, na farko dai ana son gaugawa, rashin tarbiyyantar da su cewa komai a hankali ake yi.
Mm.
To na yanzu so ake gaugawa, babban kamar shi an yi kaza, an yi an gama, ba a son jinkiri.
Mm.
Alhali kuwa jinkiri a hankali daga Allah ne, tarbiyya ce daga Allah zuwa manzo sallallahu alaihi wasallama. Gaugawa kuwa daga shedan ne zuwa yaran shedan. Domin mafi yawan lokuta idan ka ji aka ce a yi abu da sauri da sauri, to ana nufin wato a yi a gama, wa zai tsaya yana kaza yanzu, wa zai yi kaza kaza yanzu. A Allah Tabaraka wa ta'ala Don ya nuna mana hikimar yi a hankali, sai ya ce ya halicci sammai da ƙasai cikin kwana 6. A haka ya halicci sammai cikin kwana 6 ya zo a cikin surori daban-daban, surori 6 a cikin Alƙur'ani. Amma abinda mutum zai duba ya gani, kai ko da Kaduna ne aka yi ƙololuwa da ita haka aka yi wannan duwar da ke cikin Kaduna kadai, a ce an gama kwana 6, ai an yi aiki. Amma domin Allah ya nuna cewa da kun faya kun ɗinsa da kwana 6n da ya ambata duk ɗaya ne, ba da wani bambanci. A hankaltu, a yi komai a hankali. In Allah ya ce ya yi duniya kwana 6, mu ginin ɗaki kwana nawa za mu yi?
Da gaske.
Ai zai mu kusan shekara da shekaru ma muna gina ma mun gama ba.
Ƙwarai da gaske.
Yanzu a ce mu ɗauka kamar Kaduna nan iyakan mu nan headquarter, a ce ba mai ƙololuwa haka, iyakan mu kenan nan kawai da ake cewa headquarter ita ke da komai, a rurrufe, a rurrufe, a yi kaza, a yi kaza. Kana tsammanin ƙaramin aiki ne?
A sam.
To saboda haka don a nuna mana tarbiyyar nan a hankali ake yin ta, kuma al'amura a hankali suke tafiya. Kada a gaugawan al'amura, domin neman gaugawan al'amura yakan sa a wuce sa'a. Yakan sa a wuce sa'a. Wannan ya shafi mai, ya shafi masu mulki, ya shafi masu yaya, duk kowa da kowa wannan al'amari ya shafa. Ƙoƙarin ne da ake so a yi, a koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da irin abin da shi manzo sallallahu alaihi wasallam ya koyar. To ta nan ne za mu kuɓuta, ta nan ne za mu rayu rayuwa mai kyau, ta nan za mu tabbatar da ko da kake gani mafiya yawa za a ga mutum da girma da girma da mutuncinsa da sai ga an kita mai mutunci, wani ma mai shi da wando kawai ya zo ya sa shi gaba yake. To ai rashin bin tarbiyyar su shugabanni ne. Amma idan aka tarbiyyar shugabanni, duk wanda ya sanya wanda ya bi iyayensa da malamansa da shugabanninsa ya bi su lami lafiya, ya sa shi a gaba don zalunci, to shi ma sai an sa shi a gaba, shi a ja shi ma, ba ma za a sa shi a gaba ba, a baya za a riƙa jansa. Na'am.
Wa'iyyazu billahi. Allah ya mana tsari.
Amin.
To akramakallahu, ka yi bayani mai tsawo kuma na tabbatar al'umma za su amfana kuma sun ji daɗi kuma sun fahimci yanayin wannan bayani.
Na'am.
To akramakallahu, daga ƙarshen ƙarshe ina mafita, me ya kamata a yi?
To mafita yadda ya kamata a yi, ƙofar mafita a buɗe take. Allah mai ba da mafita yana nan a shirye ba kowa mafitan da inda ya bi hanyar da ya bi bisa koyarwar manzon sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar duniya ba sai da ya kammala dukkan abin da ya shafi kyautawan rayuwa na duniya da rayuwar addini. Ba ya tsaya kawai ya koyar da sallah ne a lura da sauran ku, a har zamantakewa, har yadda mutum zai tafiya a ƙasa, da mutum yadda zai zauna a ƙasa, da mutum yadda zai zauna a gidansa, da yadda zai zauna da maƙocinsa, da yadda zai zauna da ɗan uwansa, duk manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Mafita ita ce a riƙa koma ga hanyar addini. Ƙoƙarin da mutane ke yi yanzu ya ce a to ai wannan ba magana addini ake ba, musulmi musulmi ne, wanda ba musulmi ba shi ma ba musulmi ba, amma yana nan da littafinsa, yana nan da littafinsa, wanda idan ya saba littafin nan to lalle za Allah zai saba masa. To da a ce ana bin irin waɗannan littafai wanda su ba faɗa suke da juna ba, su littafan in ka ji kaza an ce kaza alƙur'ani, to in ka duba cikin Bible in ba karatun ka ya kankanta ba sai ka gan shi. Tarbiyyar nan yadda muke fata-fatan neman a yi mu tarbiyyantar, su ma haka suke fata-fatan su tarbiyyantar. Wajibinmu ne mu zauna mu dubi mai tsari na addini, kowanne abu mu dangana shi da yadda addinin mu ya ce mana, mu koya abin da shugabannin mu suka koyar da mu su, to ta nan ne za mu samu mafita. Amma idan aka tsallaka ana neman wanda wani dabara da wasu dabaru daban-daban, wasu ai an yi kaza, lauya wani ya ce kaza, ko wani kirkuwani wane ne ya ce kaza, to duk sai a gama sai ga amfani a ƙasa ba ci riba ba. Saboda muna fata yan uwa su nemi tarbiyyar addini, su yarda da tarbiyyar addini, su koyi tarbiyyar addini, su yi aiki da koyarwar tarbiyyar addini. Abin da muke kiran yan uwa musulmi kenan.
Na'am. To Akramakallahu, kasancewan yau rana babbar rana Juma'a, wani saƙo ba ne kake da shi wanda za ka so ka isar ga al'umma na duniya gaba ɗaya? Allah ya jarabce mu da wannan cuta wanda aka yi ta ambato na corona da abubuwa dai kala-kala dai, to wani saƙo za ka isar yau Juma'a?
Don ai idan mutane suka yawaita sabon Allah, sai Allah ya kullo musu da musibu daban, waɗanda za su iya shawo kansu da wuri da waɗanda ba za su iya shawo kansu da wuri ba.
Na'am.
A sanya wa mutane abin da dole su yi, kuma dole ƙa'ida haka aka ce a yi, dole kuma a zauna kan haka, ana so ko ba a so. Saboda haka abin da muke kiran bayan Allah, idan aka ce al'amari ya bayyana, to sai a bi gwargwadon masanan abin, in sun ce kaza kaza, mu ma mu ce kaza. Ko da abin nan za mu ga in muka duba littafi za mu ga ya saba da littafin Allah ko ya saba da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko koyarwa kuka hawo, sai a ce to ai zamani yana zuwa a jirkita wani abu, a canza wani abu, daga wani abu ya dawo wani abu, muddin dai abin ba ya tabbatar da halartar da haramun ne ko haramtar da halarwa. Insha Allah ta'ala wannan hanya muke kiran yan uwa musulmi, musamman waɗanda suke wa'azi, musamman waɗanda ke sauraron wa'azi, musamman waɗanda ke neman hanyar mafita ta yadda za a samu zaman lafiya. In an je gyara kayan ka, kamar yadda masu iya magana ke cewa ai ba sauke mu raba ba ne. To amma yanzu da gaji mutum ya gyara kayansa sai ya ɗauka kamar ai rawa za ku yi, don me ai an gama cewa sauke kayan ma an kwashe fiye da yawan kayan.
Tabbas.
Ka gani ai tun da aka yi haka shi kenan. Saboda haka malamai su ne abin ya fi rataya a wuyansu, in za su yi abu su yi koyi da malaman farko.
Na'am.
Malaman farkon nan kuma ba wai sun yi tinƙaho ne da a ce bari ka ga wannan da kake ganin shi nan, ai malamin in kaje gidansa sai ku kai kewaye gidansa ma ba ku kewaya ba. To ba haka su suka yi ba. Da suturorinsu da abin hawansu duk suna nan gwargwadon yadda shari'a ta ce su yi. Amma idan aka tsallake ana neman sai an yi abin da kuma alheri, alhamdulillah, albarka Allah kai ma kowa albarka, wanda gwargwadon yadda Allah ba ya sa albarkan, to mutum ba zai jawo albarkan wani ya ce zai makala ma kansa ba don samun wani abu. Ta nan ne ake fita hanya a ce za a koyi magana aljanu, a ce za a koyi magana wa. To in aka ce an shiga ta nan wurin, to shi kenan tarbiyya ta lalace. Aljani baya jin hausan ila mai bahaushe, baya jin yaren mai yare. Mun yi tsammani ba mu dai a garinmu ba mu taɓa jin wani aljani ya fito ya mana magana da Hausa ba. To idan ko ya zo ya mana magana da Hausa, kaga nan sai mu tambaye shi, to kai ba haushin ina ne? Kai ba haushin ina ne? Idan ko ya da yare ne ko billanci ko barbarci ko dai wani abu, sai mu tambaye ta inda ya fito. To daga nan in ya ce ga inda ya fito, to mu ga halin wanda muke ciki, ga abin da littafin mu ya ce mana, ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon ya koyar da mu, ga abin da sahabban suka koyar da mu, ga abin da fuqaha'u suka koyar da mu. Saboda haka duk tsinkayenka da hangenka abu ne mai wahala mutum ya hango fiye da abin da suka hango. A cikin wani littafi wani malami yana cewa wankan jinin haihuwa ya wajaba ko da ba a haifi abin da za a haifa a ta da ake haihuwa ba. Sai wani malamin da ya zo zai gyara zai sharhi sai ce wa hada kairu mumkinun, wai ba a haifi ɗa ba ta inda ake haihuwa ba, ba mai yiwuwa ba ne. To ya zo yanzu ya zo ya kallo ga uwa a raye ga ɗa a raye, har ma ɗan da aka haifa ba wurin haihuwan ba shi ma ya samu yaya. Domin an nuna mutane ashe ana iya haihuwan mutum ba ta inda ake haihuwa ba idan larura kama. Saboda haka a nan ka su malaman can farko sun hango za a iya fidda aifi da fidda yaro ko yarinya su rayu, uwa da rayu, dukkan abubuwa su yi ta tafiya cikin sauƙi ba kamar yadda ake tsammani ba. A da ina da za a da cikin uwa a fidda ɗa ko a biyu babu ko kuma a ɗaya babu, in ma dai yaron ya rayu kila ba uwa ko kuma da uwar da yaron ko yarinyar duk su tafi, duk an sha yin haka a da. To amma yanzu da yake al'amarin a ilimi abu ne mai gaba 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 gaba, Allah ya ce wa ma utitum min al-ilmi illa qalil, ba a zo muku da sani ba sai kankane. Duk abin da za mu yi yanzu ba mu kai ilimin abin da sahabban nan suka hango ba, ba mu kai ilimin abin da sahabban nan suka gano ba. Wani ya ga abin ne da kansa, da hannu da hannu da hannu, wanda hannu da hannu, wani ma'ana ido da ido, kunne da kunne ko kunne da baki. Wani ya ga abin ne, wani ko ya ji labari ne, wani ma kuma ya gani ne a takarda. To kaga da wanda ya gani a takarda, da wanda ya ji labari, da wanda ya ga abin a rubuce, da wanda ya ga abin ido da ido, kaga ba za su zama ɗaya ba. Saboda haka wannan abin da muke kiran yan uwa musulmi kenan, idan an ce kaza to wani littafi, idan an ce kaza a ina aka faɗi, waye ya faɗi. Kar a dubi faɗin mai faɗi tukunna, sai an ga inda ya dogara. Ta ne za mu samu dacewa, za mu samu dogara, kuma mu samu kyakkyawan mafita mai albarka insha Allah.
To jazakallahu alkhair akramakallah. To masu kallon mu, kun ji yanayin yadda wato malamin namu, dattijan malami kuma shehin malami, wato a Sheikh Umar Hassan, limamin masallacin Rimi College, a irin tattaunawa da muka yi da shi dangane da abubuwa da ya shafi tarbiyya. To masu kallon mu, duka-duka a inda za mu ja labulan wannan shiri kenan. Karamakallahu, muna godiya kasancewa da kai tare da masu wannan shiri.
Alhamdulillah, Allah saka mu da alheri.
Amin.
Allah saka mu da alheri. Allah saka mu shugabanni da alheri. Allah ya kare mu jagoranci. Allah ya tabbatar da mu cikin tarbiyyar addini. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Amin ya rabbal. To masu kallon mu, sunana Usman S Muhammad S da na kawo muku wannan shiri, nake cewa ku kasance da shirin Ina Mafita a tashar Tauraron Arewa TV. Ku ci gaba da liking da subscribing har ma da comment. Sai wani mako in Allah ya kai mu.